So idan muka duba wannan aya, aya ce mai muhimmanci. Na farko, me yasa Allah ya wannan kiran ga Annabi Muhammad? Dalili shine akwai manya-manyan mutane a garin Makka da suna sha'awan su shiga musulunci, amma girman kai da reni ya hana su shiga. Sai suka zo suka ce wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muna so wa'innan sahabban naka talakawa, ba ma so mu ringa hada wajen zama ɗaya da su. Muna son mu yi musulunci, amma ba zai yiwu a ce suna zaune muna zaune ba. Ba zai yiwu a zo muna sallah mu haɗa sahu da su ba. Ba zai yiwu a zo ana karatu in zauna kusa da shi ba. Ba zai yiwu a ce mu ɗaya ne da su ba. Abin da muke so shine ya zama ka ware su daban, ka ware mu daban. Wannan lakcan masu kuɗi ne, wannan lakcan talakawa ne. Wannan sallar azahar ta masu kuɗi ne, wancan sallar azahar ta talakawa ce. An fahimta? Suka sa wa annabi wannan a ransa, suka ce musu muna so. To shi ko manzo Allah, ka san duk inda mai wa'azi yake, to burinsa shine manyan gari su karɓa. Dan in manyan gari suka karɓa, to talakawa mai sauƙi ne. Ma'ana zai sa talakawa suwa su ma su bi baya ko, domin kowane babba akwai gayya na jama'a tare da shi. To shine kwaɗayin manzon Allah, maganar gaskiya kenan. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam, ai irin wannan ne ma yasa Allah ya zarge shi kamar cikin suratul Abasa ko? Karanto mana me ya faru a sura.
عبس وتولى أن جاءه الأعمى.
Na'am. Na'am.
وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى. وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى. كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره. في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة.
Hasbuk. Allah ya ce abasa wa tawalla, ya murtuke fuska, ya juya baya. Me ya faru? An ja'ahu al'a'ama, saboda wani makahu ya zo masa. Wa ma yudrika, wa ya sanar da kai cewa la'allahu yazakka, ko zai tsarkaku, aw yazakkaru fatanfa'ahu zikra, ko kuwa ya wato ainihin wa'aztu da wa'azinka. An ce a daidai lokacin da wannan makahu, shine wannan aya ta sauka ne kan Abdullah bin Ummul Maktum ko? Wato shi wannan sahabi ne kuma cikin sahaban Annabi, makaho ne, baya gani. To ya taho ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin manyan mutane yana musu wa'azi, har ana ta ƙoƙarin a shawo kansu. Shi kuma ya taho yana ya Muhammad allimni mimma allamaka Allah. Kaga ya shiga tsakaninsu da ya Muhammad allimni. Shi ya zama kawo na in zai musulunta shi kadai zai musulunta, su kuma wayannan masu gudun ban suka musulunta za a samu wa gayya su musulunta. To wannan abin sai damu annabi, da makawan yanzu sai annabi ran shi sai ya bace, sai annabi ran shi yanzu wannan makawan zai shiga cikin wa zai dan kawo wa tattaunawan sai ku. To sai Allah ya zargi annabi, dan me zaka yi haka? Wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yazakkaru fatanfa'ahu zikra. Amma man istagna, gabarin wa'annan mutanen masu kuɗi, amma man istagna fa anta lahu tasadda wa ma alayka Allah yazakka. Wa amma man ja'aka yas'a wa huwa yaksha, ya taho yana tafiya yana tsoron Allah, fa anta anhu talaha. Kallame innaha tazkira. Allah ya ce wannan wa'azi nake maka. Kaman sha'a zakara, duk wanda ya ga dama ya wa'azu kawai, duk wanda bai ga dama ba ya kama kansa, ina ruwan Allah, ko ba haka ba? Magana kenan. So kaga a nan akan mutum ɗaya Allah ya zargi Annabi sallallahu alaihi wasallama dan yana makaho. Amma shi manzo Allah bisa hikimarsa na cewa wa'innan manyan in sarki ya musulunta to duk talakawansa za su wa. To kuma kowane annabi yana son ai ceton wa mutane da yawa. Ni inda aka ce maka ga mutum, ga mutane 100 can an ce ka musu wa'azi, nan kuma ga mutum da ya kaje ka musuluntar da shi, can ga mutum 100 ana so ka je ka musu, nawa ne zaka tafi? Mutum 100 zaka tafi. So kana son jama'a, ana son jama'a su shigo, kwaɗayin manzo Allah kenan. To shi yasa a nan da suka sa wa annabi wannan sharadin, to sai Allah ya ce masa me? Wala kar ka zai da kai haka, domin suka ce mu ba za mu zauna da irin su Suhaib ba, ba za mu zauna da su irin su Bilal ba, duk wa'annan ba sa'an mu ba ne. Kuma har gobe za ga akwai masu kuɗin da ɗabi'a su kenan, ba sa son talakawa. Da haka ko sahun sallah ba sa yi da talaka, in ka hada sau da su sai su janye. Ya ce shi bai yadda ya hada sau da talaka ba. Kun bai ji abin da kyau? Sai ya duba ka sama da ƙasa tukunna, in ya ganka sai a hankali sai ya janye kafarsa.
In ka lura, masu kuɗi ma ba sa ma haɗa irin kamar manyan mutane, sai ga ko sahu ba sa haɗa junansu. Kafansa a rarrabe yake saboda bala'in girman kai. A gaban Allah ma sai yayin girman kai. A gaban Allah ma sai yayin girman kai saboda wannan iskanci ne kawai malam. Lokacin kira yayi. Ai ya wuce. To kira sai mu karasa aya. Bismillah. Allah ya gargada annabi game da halayyar masu kuɗi. Kar ka yadda saboda kana wa'azi ka ringa lissafin kowai masu kuɗi kadai. A'a, lissafin ka ya zama duk al'umma ce. An fahimci abin da kyau? Ko shakka babu akwai kwadaituwan masu arziki su ringa shigan addini, a ringa jawo su zuwa gawa. Domin jawo su zuwa ga addini zai zama wani ƙarfi ne da izza ga musulunci. Zai zama yanzu misali idan aka jawo wani mai kuɗi a harkan addini, abinda sai kun shekara 2 kuna tara kamun ku yi harkan addini, shi kuma sai ba da a ranar da yayi. Ko ba haka ba? Sai a ce ana neman 500,000, sai a shekara ba tara ba, amma shi sai ɗauke ta kawai sai ci gashi a je a yi. Anan ma kaga ya faru, ana ta tara kuɗin mene sola, an kai wajen wata nawa ana tarawa, an kai wata 3 ana neman 500,000 bai samu ba. To ran da aka samu mutum ɗaya shi kadai sai ce na ba da miliyan 1 ma, kuma ko a jikin shi ba zai ji ba. To kaga ashe masu kuɗi a harkan addini abu ne mai kyau. Shi yasa da annabi ya zo yana wa'azi, Allah bai bar shi haka kawai ba, sai da ya hada shi da masu kuɗin. Ya hada shi da irin su Abdurrahman bin Auf, ya hada shi da irin su Usman, ya hada shi da sai Sayyidina Abubakar. Wayannan duk suna masu mutane ne masu arziki. Su Sayyidina Umar mutane ne masu arziki, wanda da su aka dinga duk abin da ya tashi na kuɗi wallahi su suke yi. Duk abin da ya tashi na kuɗi su suke yi. To dan ka fahimci tafiya ta addini ba wai ta talakawa ba ne kadai, ba kuma ta masu kuɗi ba ne. Kar ma'ana mutum da ya zamanto kawai, kar mutum ya zama lissafinsa masu kuɗi ne. Su kuma talakawa akwai yanda rigima suke tara nasu rigiman ai. Yanzu idan aka tada hayaniya, mai kuɗi ba kama kanshi zai ba. Su wa za su tara hayaniya? Talakawa za su tara hayaniya. In an zagi manzo Allah, kaga wani mai kuɗi ya fito yana mazurai, su ake tashi cewa ba su yadda ba? Talakawa. To kaga suna, kaga nasu amfanin, wato kowanne yana da nashi wa yana nashi amfanin. To sai ya zama in general kowane ɓangare da irin wajahin da za a fuskance shi da shi. Nan ba ana kore mu'amala da masu kuɗi ba ne. Kamar yadda za ga wani ya ce malamai sun lalace, mun gan shi da ɗan siyasa ne, mun gan shi da gwamnawa ne. To in iska kake so su gan shi su gansu. To idan an gan shi, a ce yanzu misali gwamna abokansa masu kuɗi ne, ana sa ran alheri ko ba sa? A ce abokansa malamai ne, a ce abokansa malamai ne, ana sa ran alheri ko ba sawa? Yanzu misali ka kalli gwamnan Kano, Abba Gida Gida, kai ka san abubuwa da dama da yake yi a seti akwai taimakon Daurawa a ciki, ko babu? Akwai taimakon Daurawa a ciki. Kuma ka kalle shi, wani gwamna ne zaka je ka samu wanda zaka je ka same shi kullun yana nan nan da malamin addini, kuma ya ɗauke shi kaman kai ka ce ma shine mataimakin nashi. Duk wani harka da ta shafi addini zai ce to Daura a duba. Shi yasa za ga al'amuransa da dama za ga akwai wa ni fa ba dan Kwankwasiya ba ne, ku ji tsoron Allah. Yawa kar wani ya ce to wala ya dan Kwankwasiya, a ni ba dan Kwankwasiya, ni ba ruwa na, ba dan Kwankwasiya ba ne, ba dan Gandujiya ba. Na ina faɗin maka this is the fact. Idan masu kuɗi ko shugabanni malamai na Allah nake magana, ba wanda akwai malamai 'yan duniya da duniya suke kai su wajen su. Ina nufin malaman Allah da zai zama suna kusantan shugabanni kuma tsakaninsu ga Allah yakan sa shugabannin su gyaru ko ba sa son gyaruwa. Kun fahimci abin da kyau? Yakan sa su gyaru. Shi yasa kaga a nan Allah ba wai ya kore ba ne, amma a nan kar ya yadda ya fifita su wa'annan din akan talakawan ne. Kar ya yadda ya kori talakawan saboda wa? Masu kuɗin. Shi yasa ya ce wala ta'du aynaka anhum turidu zinatal hayatid dunya. Kar manufar ya zama duniya kai kake so, manufar gyaruwan su kake so, ba wai ka samu duniya a wajen su ba. Manufar su gyaru su zama sun zama abin amfani a cikin al'umma. Idan ka duba mafi yawa shugabannin da malamai ba sa kusantar su, ya lalace wasu yake. Daga yan fim sai yan fim, daga mawaka sai mawaka, su ne gewaye da shi. Za ka yi ta ganin rakaka kala kala, za ka yi ta ganin rakaka. Amma idan ya zama da malaman addini, yanzu ka duba kamar wannan kadiyar ta Kano, idan ba din kasantuwan malam Daurawa ba, wasu suna ta kaman zagi malam Daurawa, ni fa na kyautata mai zato saboda akwai abin da nake hange daban. Yayi bala'in ƙoƙari wajen takulin wannan matsalar dan kar ta jawo rikici, sai aka ba abin a bisa mai tsari na ilimi da shugabanci.
Duk da mun san shi kanshi gwamnan yana cikin filejo. Dan ko kai ne yanzu baka saya za ka yi ba wallahi. Izala ta kawo korafi, ɗariƙa ta kawo, kuma kowa ya ce a duba nashi. To wa za ka yanka, wa za ka raya? Kuma ko duk adalcin da za ka yi sai an zage ka. Yanzu ka gama Allah ba dai an kawo shi ya zauna ya kare da abin da ake magana ba. To yanzu su waɗanda suka zauna da shi kuma wai kuma bayan fa a gabansa aka yi komai komai ta wuce. To yanzu su zo sun ce wai bai yi komai ba, su ba su yadda ba kuma again su fa masu abin ba su yadda ba. Ɗaya daga cikin su ma wanda nake ganin dattijo ne, dattijo ne wanda nake ganin ina ganin mutuncin shi. Wai shine yake cewa wai a sa mai rana shi da ma Allah su yi muƙabala. Kai kaga wannan lamari ma wannan ai yara ya kamata kamar wannan lamarin nan. Wannan ba girman shi ba ne wallahi. Dattijo ne wanda ya kamata ya girmama kansa kafin ma a girmama shi. Amma da kanka kake irin wannan abu. Ko yaro ƙarami ya san cewa zaman nan an yi abin da ya dace. To amma ba laifin shi ba ne, laifin wanda suka zuga shi ne. Suna so su kai shi su baro shi. Su ba za su iya bari su tunkudo shi ko? Su nuna kansu mana. Su ga aiki da cikawa. To yanzu an kawo korafin menene? Mai raƙumi. Eh, an kawo yanzu korafin, yanzu ana tattauna ta. To zai mu ce to salamu alaikum marigayi. Ko ba haka ba? Dan wallahi tallahi in za a yanka shi so 10 wala ba zai iya nuna in aka ga annaba a mafarki raƙumi a gari ba. Kuma me yasa suke jin haushi? Yanzu fa cewa suke da gaske ne wasu da daman su wai sun yarda cewa wai in aka yi mafarkin annabi raƙumi a gani. Amma kuma idan muka ce shehunan su raƙumi ne sai kuma su ji haushi. Ah, in aka ce shehin ka raƙumi ne ka jawo shi, kuma an cewa annabi raƙumi ka ce girmamawa ne. Dala wannan wani irin son zuciya ne. Ya kai kake jin haushi mun ce shehiwa ne shine raƙumin, sai ka ji haushi ka danno zagi. Kuma nan an zo an ce ya ce raƙa ce a'a wannan ilimi ne na baɗini. Ai baɗini ne, wal baɗinu fihi baɗin. To mu ma wannan na baɗini ne ko ba ka ba? Ba sai baɗini ya hadda baɗini ba. Ka duba mutane da kasanta ba kai. Ana jawabi amma ba sa ganewa. Eh, na rantsi da Allah in dai aka zauna da shi bai sai nuna ba. Kaji wai su wanda aka tambaya aka ce to yanzu ku gayyato shi zaka yi, a'a za dai a kira shi je a dan jami'ai kunne dai. Kaji fa la ilaha illallah. Ko kunya ba sa ji fa. A dan jami'ai kunne dai a mai fada kaji fa. Kuma wancan kuna ce a yanke mai hukunci, wannan kuma da yake naku ne kuna ce a dan jami'ai kunne dai, wato kunya da cewa yayi laifi. Wato annabi bai da daraja a wajen ku ko? Eh, annabi bai da daraja. Ai wallahi in mutane ko gwamnati ba ɗauki mataki ba, walillahi junudus samawati wal ard. Wallahi Allah yana da rundunar da za su ɗauki mataki da kuma ku rubuta ku aje. Na rantse da Allah Alkarmawi da Shehu Mansur na Kaduna, na rantse da Allah sai Allah ya aje aya a kansu. Sai Allah ya aje aya, kuma ku jira ku gani. Ba dai annabi suka taba ba, kuma suke ganin kaman ba wanda ya sai taka su, sun siyasantar da abin, ku jira ku gani. Wala sai Allah ya aje aya a kansu. Ai shi Allah baya wasa da mutane, kuma baya wasa da annabinsa. In ku ba ku yi abin da ya dace ba, kar ma ku yi, kar ma Allah ya sa yi. Amma ina rantse muku da Allah, Allah ba zai bari ba. Allah ba zai bari ba. Zai yi hukuncin da kansa kuma kowa sai ya sha mamaki. Da saboda haka muna ƙara kira gwamnatin jihar Kano ta abin da ya dace ta haifar da ta yi amfani da damanta wajen samar da zaman lafiya a cikin al'umma, da yi ƙoƙari daga cewa ba ba wa makiya ƙofa sun wargaza jihar Kano ba. Domin jihar Kano ɗaya ne daga cikin garuruwa da muke ji da su wanda ake ɗabbaka shari'ar musulunci. Kuma manufar makiya shine haifar da rikici da za ta sa zaman lafiya ta kauce, kuma idan Kano ta fashe ko ina sai ya fashe. To saboda haka muna amfani da wannan damar cewa ai abin da ya dace. Idan an ga ba za su hukuntu gwamna ka yi iya abin da ka iya, to kamar Allah zai kayan shi. Eh, tunda lamari ne wanda yake da wahalan gaske. Ni na san plejo na shugabanci, kuma duk wanda ya tsaya nazarin abin nan, mutumin nan ko ta tabbata yayi laifi, gwamna ya ce a hukunta shi, za ku sha mamakin abin da zai faru. Dole sai an kama Allah ko bai laifi ba shi kuma hukunta shi tunda an hukunta nasu. To kaga wannan shine kaga rashin adalci kenan. Shi yasa lamarin mu bi shi a hankali. Allah ta'ala muke roƙo ya datar da mu. Nan za mu tsaya insha Allah ta'ala, in mun sake zuwa karatu na gaba sai mu tashi kan ayar mu ƙara dan jawabi akan ta, sai mu matsa na gaba insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi kuskure Allah ya yafi da ku baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.